Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna nan muna magana ne akan wata alama cikin alamomin tashi alkiyama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Ita ce idan mummuni ya mafarki, sai mafarkin ta zo ta faru a haƙiƙa daidai yadda ya gani a mafarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a hadithin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan iqtaraba az-zamanu lam takad ru'ya al-muslim takdhib. Idan zamani ya kusa, wato tashi alkiyama ta kusa, musulmi idan ya mafarki, mafarkin bata cika zama ƙarya ba. Duk abin da ya gani a mafarki sai ya zo ya tabbata haƙiƙa daidai wa daida. Wa asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yake mafarki ko mafarkin shi ta zo ta zama gaskiya, to ya fi ku gaskiyan harshe, ya fi ku gaskiyan zance. Wa ru'yal muslim juz'un min 45 juz'an min an-nubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga mafarkin musulmi wani kashi ne cikin kashin annabta 45. Saboda haka kafin tashin alkiyama masu imani za su zo su rinka ganin abubuwa a mafarki, kuma abubuwan su zo su rinka faruwa daidai wa daida. Amma dai mafarki ba ta mafarki ake ɗaukan shari'a ba. Duk abin da mutum ya gani na mafarki, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi mafita. Idan ya mafarkin alkhairi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka tashi daga mafarkinka, au idan ka tashi daga baccinka, sai ka roƙi Allah alkhairin wannan mafarkin, ka roƙi Allah alkhairin abin da ka gani, sannan kuma kada ka ba kowa labari sai masoyinka, sai wanda kake so, kuma sai wanda ka san ba zai maka hasada ba. Sa'an nan kuma idan ka yi mafarki wanda ba shi da kyau, mugunyan mafarki kenan, to annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka tashi ka roƙi Allah ya raba ka daga sharrin wannan mafarkin. Bayan ka roƙi Allah ya raba ka daga sharrin wannan mafarkin, kada ka gaya wa kowa, ko masoyin naka ne ma, kada ka gaya mishi wannan mafarkin. Amma kada mutane lalatattu wanda suke mu'amala da bokaye su samu mashiga wurin cutar mutane. Mafarki ba a ɗaukan addini daga mafarki, ko mafarki ba dole ne ya zama gaskiya ba. Mutum zai iya mafarki, mafarkin da ba shi da kyau, kuma Allah tabaraka ta'ala ya kare shi daga sharrin wannan mafarkin. Mutum zai iya mafarkin alkhairi babba, alkhairi babba ya same shi, ya zo kuma wannan abin bai faru ba. Saboda haka sa'an nan kuma mutum zai iya mafarki, misali ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce ya yi kaza, ya yi kaza, ko ya bar kaza, ya bar kaza. Idan abin alkhairi ne, ka ƙara riƙe shi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi a cikin shari'an shi, ka ƙara riƙe wannan abin, yana nuna kana kan daidai. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da wannan abin da ka gani a mafarki ba, amma kai mafarkin wai an ce ka yi, to kada ka yi. Haƙiƙa wannan mafarki daga shiɗan ne, kuma kar ka yi wannan abin domin ba a yi maka umarni ka ɗauki addininka daga mafarki ba. Ina aka yi maka umarni ka ɗauki addini? Abin da ya zo a Ƙur'ani mai girma da abin da ya tabbata a hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana ake ɗaukan addini. Sai alama ta gaba cikin alamomin tashin alƙiyama ƙanana, kathratul kitaba wa intishariha, yawan rubutu. Mutane za su zama kafin ran tashin alƙiyama su zama masu yawan rubutu. Rubuta littafi ne, rubutu ne a kafafen yaɗa labarai, ka zama mutane rubutu baya musu wahala. Yanzun nan za su yi rubutu akan abu, yanzun nan za su yi rubutu akan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna baina yadayi sa'a duhurul qalam.
Wai kafin tashi alkiyama alƙalami zai bayyana, mutane za su rinka bayyana rubutu. Kai mai rubutu, ba ce maka rubutu haramun ba ne, amma duk abin da za ka rubuta ko za ka yaɗa wa mutane, ka tabbaci haƙiƙa alkhairi za ka rubuta, ka tabbaci alkhairi za ka yaɗa wa mutane. Kada ka rubuta sharri, kada ka yaɗa wa mutane sharri. Idan ka rubuta alkhairi, wani ya rubutunka ya yi koyi da abin da ka rubuta, haƙiƙa zai samu lada, kai ma za ka samu ladan shi, ladan aikin shi, ba tare da an tauye mishi wani abu daga ladan shi ba. Idan kuma kai aikin ka rubutun sharri, ka rubuta sharri, ka ruɗe mutane, ka raba mutane da addini, haƙiƙa duk zunuban da mutane suka faɗa ta sanadiyar rubutunka, kai ma za a baka wannan zunubin ba tare da an tauye musu wani abu daga cikin zunubansu ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a wata aya ce: wala yahmilunna awzarahum wa awzaran ma awzarihim. Wa'innan masu irin wannan aikin haƙiƙa za su ɗauki laifuffukansu a kawunansu, kuma su ɗauki laifuffukan wa'inda suka ɓatar ba tare da ilimi ba. Za su ɗauki laifuffukan wa'innan mutanen su ma duk a ɗora musu a ran tashin alƙiyama. Allah ya nuna mana gaskiya. Saboda haka duk abin da za ka rubuta, ka sani cewa hannunka zai yi maka shaida a gaban Allah ran tashi alƙiyama. Idan alkhairi ka rubuta, hannunka zai maka shaida cewa ka rubuta alkhairi. Idan sharri ka rubuta ma, hannunka zai maka shaida a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala ka rubuta sharri. Allah ya kiyashe mu. Sai alama ta gaba, yan uwa masu kallon masu albarka, cikin alamomin tashi alƙiyama ƙanana, at-tahawun bis sunan allati raghaba fiha al-islam. A ƙarshen duniya kafin tashin alƙiyama, za ka ga mutane suna sakaci da wa'insu sunnoni, wa'insu irin ibadu da musulunci ya kwaɗaitar a rinƙa yi, wasu irin ibadu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar a rinƙa yi, sai ga mutane suna sakaci da wa'innan ibadun, musamman ibadun yau da kullum. Kamar misali, mu ɗauki wutiri, mu ɗauki raka'o'i biyu kafin alfijir. Annabi sallallahu alaihi wasallama ko tafiya ya yi baya barin wutiri, ko tafiya ya yi baya barin raka'o'i biyu kafin sallar alfijir. Shin mun ɗauki wa'innan abubuwan muna yi a gida lokacin da muke zaune? Idan mun yi tafiya ma muna yi, ko muna sakaci? Muna ibada da daddare, ko kawai a rana za mu yi ta neman abinci ba ma gajiya, da daddare kuma mun koma gida mun kwanta sai mu zama kamar mushi? Saboda haka duk wata ibada da musulunci ya kwaɗaitar, ya kamata a ce mutum yana ƙoƙari yana wannan ibadan. Kar mutum ya kasance yana sakaci akan duk wata ibada da musulunci ya kwaɗaitar a yi. An karɓo hadithi daga Ibn Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yana cewa: inna min ashrati sa'a an yamurra rajul bil masjid la yusalli fihi rak'atayn. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin alamomin tashin alƙiyama shine za ka ga mutum ya shiga masallaci, ya wuce ta wurin masallaci ko ya shiga cikin masallaci, haka zai shiga cikin masallacin ya fita, ba zai yi ko da raka'a guda biyu ba. Wannan hadisi ingantacce ne, al-Imam Ibn Khuzaima ya ruwaito shi. Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana: idza marartum bi riyadin min riyadil jannati farta'u. Idan za ku wuce daga ko za ku wuce ta kusa da wani dausayi cikin dausayoyin aljanna, ku tsaya ku yi kiwo. Sai sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tambaye shi, me ye kiwo da za mu yi? Sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku shiga ku yi ibada, ko da sallah raka'a biyu ka shiga ka yi a masallaci. Ka zo masallaci, ka shiga cikin masallaci, kafin ka fita ka yi ƙoƙari ka yi raka'a biyu aƙallu shai.
Saboda rashin sallah a masallaci bayan an shige shi alama ce cikin alamomin tashin alkiyama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. A wata riwayan ya ce an yaji tazar rajul bil masjid fala yusalli fi, kaga mutum ya wuce a masallaci, ya shiga masallaci, ya wuce ta kusa da masallaci, ba zai yi sallah a cikin masallacin ba. Wannan alama ce cikin alamomin tashin alkiyama. Wannan kawai misali aka kawo, amma duk wata ibada da musulunci ya kwaɗaitar ya ce a rinƙa yi, mutane kuma su zo ba sa yi, sun ɗauki wannan ibadan da sauƙi ba sa yi, alama ce cikin alamomin tashin alƙiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu wurin bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya taimake mu akan wurin tsayuwa akan ibadar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo. Yan uwa masu kallon mu, alama ta gaba cikin alamomin tashin alƙiyama, intifaqul ahilla. Kafin ƙiyama ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari jaririn wata zai rinka kumbura ya girma. Ran da aka gan shi, in ka gan shi sai ka ɗauka ya daɗe da fitowa. Asali jaririn wata a farkon kwanan farko da kwana na biyu, a kwanakin farko na jaririn wata za ka gan shi ɗan ƙanƙani ne, sai mutum ya ƙure ido ma yake iya kallon shi. To amma kafin kiyama ta tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari jaririn wata zai rinka kumbura yana girma. Ranar farko ko rana na biyu ka gan shi ƙatoto. An karɓo hadithi daga Abdullah bin Mas'udin radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa min iktirabi sa'a intifaqul ahilla. Daga cikin alamomin tashin alkiyama kaga jaririn wata yana kumbura yana yin girma a farkon al'amarin shi. Al-Imam at-Tabarani a cikin al-Musnad al-Mu'jam al-Kabir ya rawaito wannan hadithin, kuma hadithin ingantacce ne. Shi yasa a wani lokaci za a ce mana an ga wata, an ga wata yau, gobe sai ka ga watan ƙatoto, sai ka ji mutane suna cewa kai, wannan watan daga ganin shi ba jiya ko yau ya fito ba, wannan watan ya daɗe. A'a malamai ba ku sani ba, kumburan jaririn wata alama ce cikin alamomin tashi alƙiyama. Za a iya ganin shi yau, gobe ka gan shi ƙatoto, ba wani abu ne baƙo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Sa'an nan sai alama ta gaba, yan uwa masu kallon mu, cikin alamomin tashin alƙiyama ƙanana, kathratul kadhib wa adamu tathabbut fil akhbar. Idan ƙiyama ta kusa, mutane za su yawaita ƙarya, mutane za su yawaita ƙarya, kuma za su zama ba su da tabbas a cikin labaran da suke yaɗawa. Za ka ga mutum haka nan kurun yana ɗaki sai ya zauna ya shirga ƙarya, alhali ƙarya babu kyau. Ƙarya kabira ce min kaba'ir dhunub. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mutum musulmi mummuni zai iya yin ƙarya, mutum musulmi mummuni zai iya yin sata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, za a iya samun mummuni ya sata, amma ya tuba, kuma Allah zai karɓi tuban shi. Aka ƙara tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, za a iya samun mummuni ya yi zina? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, za a iya samun mutum musulmi mummuni ya yi zina kuma ya nemi Allah gafara, kuma Allah ya gafarta mishi idan dai da gaske yake ya tuba. Sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to mummuni na ƙarya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mummuni baya ƙarya. Sai ya karanto ayan da take cikin suratun Namli, sai ya karanto ayan da take cikin suratun Nahli, inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llah wa ulaika humul kadhibun. Allah tabaraka ta'ala ya ce innama yaftari al-kadhib, babu mai kiran ƙarya ya faɗi sai alladhina la yu'minuna bi ayati llah, sai wa'inda ba su yi imani da ayoyin Allah ba. Duk wanda zaka same shi yana ƙarya to ba cikakken mai imani ba ne.
Ba cikakken mai imani ba ne, imanin shi bai cika ba. Ƙarya ba hali ne na mai imani ba. Mai imani an san shi da gaskiya, saboda yana bin shiryan Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin faɗin gaskiya. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: alaikum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu al-mar'u yasduq wa yataharra as-sidq hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqa. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce: alaikum bis-sidq, ina horon ku da ku dimanci gaskiya, ku zama ku masu gaskiya ne. Fa inna sidqa yahdi ila albir, kaga gaskiya na shiryar da mutum zuwa albir, da'a ga Allah tabaraka ta'ala. Wa innal birra yahdi ila aljanna, ita kuma da'a ga Allah tabaraka ta'ala aljanna take kai mutum. Annabi rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce: wala yazalu mar'u yasduq wa yataharra sidq, mutum ba zai kushe ba yana gaskiya, yana bibiyan gaskiya, kuma yana taka tsantsan duk inda gaskiya take yana bibiyanta, hatta yuktaba inda Allah siddiqan, sai an rubuta shi ya zama siddiqi a wurin Allah tabaraka ta'ala. Wa iyyakum wal kadhib, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce: ina horon ku, ina jan muku kunni game da ƙarya. Li'anna al kadhiba yahdi ila al fujur, saboda ƙarya na nuna hanyar fajirci, ƙarya na shiryar da mutum ya zama fajiri. Wa innal fujur yahdi ila nar, kagan kuma fajirci wuta ke yake kai mutum. Annabi rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce: wala yazalu mar'u yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba inda Allah kadhaban. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana bibiyan ƙarya, yana bibiyan ƙarya duk inda take, hatta yuktaba inda Allah kadhaban, sai an rubuta shi a wurin Allah cewa shi maƙaryaci ne. Allah ya kiyashe mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guji mata. Allah Tabaraka wa ta'ala aya ma ya tsine maƙaryata, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ce: qutilal kharrasun, qutilal kharrasun. Wai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsine wa al kharrasuna, su ne maƙaryata masu shaci faɗi, kawai yana zaune ya sha ta ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai shata ƙarya yana zaune kawai ya shata ƙarya, ƙaryan kuma ta bazu a cikin gari, ta bazu a duniya, wannan ba wanda ya kai shi sharri kuma ɗan wuta ne. Saboda haka mutane wajibi mu kiyaye. Farko, ba duk abin da ka ji ne za ka ba da labari ba, tunda ba duk abin da ka ji ne zai zama gaskiya ba. Kuma kai dai kada ka kuskura ka ƙirƙiro ƙarya ka faɗi. Kuma duk labarin da ya zo maka, kafin ka yaɗa shi ka tabbatar da gaskiyan shi tukunna, saboda ba halin masu imani ba ne yaɗa labari kaifa mattafaq duk lokacin da ya zo kawai, musamman irin wannan zamanin namu akwai Facebook, akwai WhatsApp. Kawai wani yana zaune zai rubuta ƙarya, sai ya rubuta misali a shafin shi na Facebook ko ya rubuta a wani group ɗinsu na WhatsApp. Shi kenan wancan yana shiga ya gani sai ya ɗauki wannan ƙaryan da wancan ya rubuta, bai san gaskiyan maganan ba, bai san asalin maganan ba, kawai shi ma ya fara yaɗawa, ya rubuta a shafin shi na Facebook, ya rubuta a group ɗinsu na WhatsApp, ya tura can, ya tura can, ya gaya ma wancan, ya gaya ma wancan, ya ɗauki waya ya gaya ma wancan, ya gaya ma wancan, ya gaya ma wancan. Wannan ba ɗabi'a ce ta mai imani ba, kuma ba halin masu mutanen kirki ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami. Mutum ya zama maƙaryaci, ya kai wani mataki a ƙarya, duk abin da ya ji shi ma ya ƙaras, duk abin da ya ji ya ɗoras. To shi kan shi ma wannan ƙarya ne. Duk abin da ka ji ka ba da labari, sawa'un ya zama gaskiya bai san gaskiya ba, ka bincika ba ka bincika ba, kawai ka ba da labari. Wannan ba ɗabi'a ce Ta mutanen kirki ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani cewa mutanen kirki suna bincike ne in sun ji zance kafin su yada. Allah yana cewa: ya alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Yan uwa masu kallon mu, kafin in fassara wannan ayan aka yi mun ishara cewa lokacin da aka ɗiban wannan filin ya ƙare. Zan dakata a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana haɗuwa ta gaba. Insha Allahu zan tashi daga inda muka tsaya. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da tsarkin sunayensa ya saka ma ma'abota wannan gidan TV Wisal Hausa TV, ya saka musu da alkhairi. Ayyukan da suke gabatar musulmi da musulunci, Allah ya ɗora wa'innan ayyukan a mizanin su na kyawawan ayyuka ran tashin alƙiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.